Mayaƙan Boko Haram sun ƙona rumbunan hatsi da gidaje a jihar Borno. Ana tuhumar wasu 'yan mata takwas da kashe wani mutum a Toronto. Wasu 'yan bindiga sun kai hari a gidan wani basarake a jihar Kaduna. A yayin da Shugaba Zelensky na Ukraine kuma ya nufi Amurka domin ganawa da Shugaba Joe Biden.
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Mayakan Boko Haram sun kai hari ƙauyen Jibwiwi a ƙaramar hukumar Hawul da ke jihar Borno a arewacin Najeriya. Mayakan sun ƙona gidaje da dama tare da ƙona rumbunan hatsi. Rahotanni sun ce an ƙona aƙalla gidaje takwas da rumbunan hatsi da suka ƙunshi dawa da masara da sauran nau'ukan hatsi da dama. 'Yan Boko Haram ɗin sun je ƙauyen ne akan babura da yammacin ranar Litinin, kuma sun ƙona rumbunan ba tare da ɗaukar komai ba. Wani ɗan ƙungiyar sintiri a ƙauyen ya shaidawa jaridar Daily Trust cewa bayan mayaƙan sun ƙona gidaje da rumbuna a ƙauyen, sai suka wuce zuwa garin Ngulde da ke ƙaramar hukumar Askira Uba, to amma sun murƙushe su da taimakon mafarauta a yankin. Ana tuhumar wasu 'yan mata takwas da kashe wani mutum ɗan kimanin shekara 59 a Toronto na ƙasar Canada. Jami'an 'yan sanda sun ce 'yan matan waɗanda ke a tsakanin shekaru 13 da 16 ana zargin su da cakawa mutumin wuƙa. Mutumin, wanda kawo yanzu ba a kai ga gane ko waye ba, yana zaune ne a wani waje da ake tsugunar da mutanen da ba su da muhalli. Magajin garin John Tory ya bayyana lamarin a matsayin abin tashin hankali. Tuni aka kama 'yan matan inda aka ƙwace makamai daga hannunsu. 'Yan sanda sun ce 'yan matan sun haɗu ne ta shafukan sada zumunta, sannan kuma uku daga cikinsu dama sun taɓa shiga hannun 'yan sanda. Wasu 'yan bindiga sun kai hari gidan sarkin Fadan Ayu da ke ƙaramar hukumar Sanga a jihar Kaduna, inda suka yi awon gaba da ɗan ƙaramin ɗansa Sahabi Halidu Ibrahim. Sakataren majalisar sarkin Jibril Adamu Muhammad ya shaidawa manema labarai cewa ga dukkan alamu maharan suna harin basaraken ne, saboda kai tsaye da suka shiga gidan ɗakinsa suka nufa suna harbin bindiga. 'Yan bindigar sun yi ta harbi amma kuma Allah ya kare basaraken, a don haka ne suka tafi da ɗansa, in ji sakataren. Jibril Adamu ya ƙara da cewa bayan sun fice daga gidan tare da ɗan basaraken, sun kira waya inda mahaifiyar yaron ta ɗauka, amma suka ce ba za su yi magana da ita ba sai dai mahaifin yaron. Har yanzu dai ana dakon kiran 'yan bindigar don jin yadda za a yi wajen cetonsa. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce yana kan hanyarsa ta zuwa Amurka, inda zai gana da shugaban ƙasar Joe Biden. Wannan ce tafiyarsa ta farko da zai yi tun bayan da Rasha ta fara mamaya a ƙasarsa a watan Fabrairun da ya gabata. Fadar gwamnatin Amurka ta tabbatar da ziyarar ta Mr. Zelensky, tana mai cewa za a bawa Ukraine baturan makamai masu linzami don ƙara kare ƙasarsa daga hare-haren Rasha. Mr. Zelensky dai yana yawan karɓar baƙuncin shugabannin ƙasashen waje a Kyiv, wannan kuma sannan kuma yana kai.
Sannan kuma yana kaiwa dakarunsa da ke sassan ƙasar ziyara akai-akai. Amurka ita ce ƙasar da ta fi bawa Ukraine taimakon makamai don mayarwa da Rasha martani. Ana kuma ganin wannan ziyara za ta ƙara danƙon dangantaka tsakanin Amurka da Ukraine. To, duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran, Nura Muhammad Gusau, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya.